Wasu bayanai daga Burkina Faso sun ce mahukunta ƙasar sun saki sojojin Najeriya 11 da ke tsare waɗanda ake zargin sun shiga ƙasar ne ta yankin Sahel ba bisa ƙa'ida ba, bayan da jirgin ya saukan gaggawa a birnin Bobo Dioulasso sakamakon tangarɗar inji. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni daga Burkina Faso sun ce mahukuntan ƙasar wada sojoji ke mulka sun baiwa sojin na Najeriya tara da matukan jirgin biyu damar fita daga ƙasar. Sai dai babu tabbacin ko sun amince da sakin jirgin wanda suka ce ya keta tsaron sararin samaniyar su. Jirgin wanda ya tashi daga birnin Lagos a Litinin da ta gabata na kan hanyar sa ne ta zuwa Portugal, kamar yadda mahukuntan Najeriya ta bakin rundunar sojin saman ƙasar suka bayyana. Sai dai haɗakar AES da ta ƙunshi ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso waɗanda suka balle daga ECOWAS bayan juyin mulki sun ce jirgin ƙirar C-130 ya saba ka'ida bayan keta sararin samaniya da kuma sauka a ƙasar ba tare da izini ba. Tun farko haɗakar ta AES ta ce za ta tuhumi sojin Najeriya don tabbatar da zargin da take kansu, ganin yadda lamarin ya zo kwana guda bayan rawar da Najeriya ta taka wajen daƙile yunkurin juyin mulki a Benin, wanda ya sanya zargin ko jirgin na da alaƙa da wancan aiki. Sai dai bayanai sun ce haɗakar ta AES ba su samu sojin Najeriya da hannu a kowane laifi da suke tuhumar su ba, wanda ya sanya ba su damar komawa gida.
Mahukunta a Jamhuriyar Benin sun ce tabbas baya ga Najeriya sun samu tallafin sojojin kundumbalan Faransa domin murƙushe waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki da kuma kifar da gwamnatin Patrice Talon a ranar Lahadin da ta gabata. A zantawarsa da Radio France International, babban kwamandan rundunar Republican Guard ta ƙasar ta Benin, Kanar Diallo Digimon, ya sanar da wato ne ya sanar da hakan, inda da farko ya fara da bayani dangane da irin rawar da sojojin Najeriya suka taka don murƙushe yunƙurin.
Oui, pour neutraliser les mutins.
Haka ne, domin murkushe masu wannan bore akwai jirgin sojin saman Najeriya ɗaya. To sai dai an yi amfani da shi sau da dama. Jirgin ya sha kai kawo har zuwa lokacin da aka kammala wannan aikin, kuma har zuwa lokacin da aka fatattaki sojojin. Babu mutane a unguwannin da lamarin ke gudana, ballantana a ce an kashe wani. Kaji abin da ya faru.
Ni de mort, voilà.
To ko wataƙila kun samu wani ɗauki daga sojin saman Faransa?
Tout à fait. Nous avions eu le concours.
Kwarai da gaske, mun samu tallafi daga jirgi mai tara bayanan sirri mallakin Faransa. Wannan shine ya kai ga samun nasarar gano inda maharan suka ja daga a daidai tsakiyar rana. Jirgin ya taimaka mana da ingantattun bayanan sirri don gano maɓoyarsu.
Sur leur position.
To amma ko akwai wata gudunmuwa da sojojin kundumbalar Faransa suka bayar? Saboda ana cewa sun zo ne daga ƙasar Cote d'Ivoire.
Oui, je vous le confirme.
Haka ne, kuma sun iso ne da yamma. Aikin da suka yi bayan isowarsu shine ci gaba da kakkaɓe masu boran bayan da rundunar sojojin Najeriya suka kammala lugudan wuta a kansu. Gaskiya sojin kundumbalan na Faransa sun taimaka sosai wajen karkar wannan aiki.
Fasaran kalaman babban kwamandan tsaro a ƙasar Benin kenan. To wasu jami'an gwamnatin Jamhuriyar Benin ɗin sun tabbatar da cewar yanzu haka mutanen da ake zargi da jagorantar juyin mulki da bai yi nasara ba a ƙasar na neman mafaka a wato Togo. Ɗaya daga cikin jami'an ya shaida kamfanin dillancin labaran Reuters cewa Kanar Pascal Tigri da wasu mutanen da ake zargi da yunkurin juyin mulkin na ɓoye ne a wani gari da ke kusa da birnin Lome. Kawo yanzu dai ma'aikatar kula da harkokin wajen Togo bata ce komai kan wannan zargi ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi gargaɗin cewa babu gudu babu ja da baya akan umarnin da ya bayar na janye jami'an tsaron da ke gadin manyan mutane, ciki har da ministocinsa. Tinubu ya nanata umarnin nasa ne gabanin jagorantar taron majalisar zartarwar ƙasar a jiya a birnin Abuja, inda ya jaddada ya zama dole a yi amfani da dukkanin ƙarfin jami'an tsaron Najeriya domin murƙushe matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewar garkuwa da mutane ya zama babban hanyar samun kuɗaɗe ga ƙungiyoyin masu aikata laifuka da kuma ta'addanci a ƙasar. Shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya, Manjo Janar Adamu Lakane, ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana jiya Abuja.
Inda ya ce kuɗaɗen fansan da ake biya na baiwa masu aikata laifukan damar mallakar makamai don ci gaba da gudanar da ayyukan ta'addancin su. Ghana ta tasa ƙeyar wasu 'yan Isra'ila uku a wani mataki na mayar da martani bayan da ta zargi hukumomin Tel Aviv da cin zarafin wasu 'yan ƙasarta. Nasiru Sani na ɗauke da ci.